Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin, 18 ga watan uku na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa ƙasar Saudiyya ta ce ba za ta amince a ci gaba da yin umara sau biyu ba a cikin watan Ramadana. Ta haramta mutum ɗaya yin umara fiye da ɗaya saboda wasu dalilai. Rahoto ya bayyana kaɗan daga abin da gwamnatin ƙasar ta faɗa. Sai dai za ku ji cikakken labarin da zaran an kammala bincike. A ƙarshe, gwamnan PDP ya shiga gidan gwamnati tun bayan rantsuwar kama mulki a shekara ta 2022. Gwamna Ademola Adeleke ya shafe fiye da shekara a gidansa da ke Osogbo ba tare da shiga gidan gwamnati ba, amma a jiya ne ya shiga gidan gwamnatin, inda ya bayyana cewa hakan ya yi farin ciki sosai. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da sabon umarni kan kisan sojoji 16 a jihar Delta. Shugaban ya yi Allah wadai da kisan, inda ya ce ba zai taɓa zuba ido ba kan irin wannan rashin hankali ba. Wannan na zuwa ne bayan wasu ɓata gari sun hallaka sojoji 16 a wani ƙauye a jihar Delta, inda suka yi wa sojojin kwanton ɓauna tare da buɗe musu wuta nan take. Gwamna Soludo na jihar Anambra ya bayyana irin halin da jiharsa ke ciki. Soludo ya ce ya shafe aƙalla shekaru 2 ba tare da samun albashi ba. Ya bayyana yadda yake gudanar da jihar duk da halin rashin kuɗi da yake fama da shi. Haka zalika ya bayyana cewa ya kamata al'ummar jihar san halin da jihar take ciki, amma ya musu albishir mai kyau tare da ganin cewa ya faranta musu rai a cikin kowane hali, inda ya ƙara da cewa al'umma dama na ganin cewa kamar shi ne ke soke akalan albashin aljihunsa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faranta ran NNPC bayan ya faɗi tanadin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya masu, inda shugaban jam'iyyar na APC Umar Ganduje ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu mutum ne da san ya kamata, haka zalika zai iya tafiyar da mulkin Najeriya cikin kwanciyar hankali da kuma salama, inda ya buƙaci 'yan Najeriya su ƙara ba su haɗin kai a zaɓe na shekara ta 2027, ganin cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake ɗarewa kan karagar mulkin Najeriya. 'Yan ta'adda sun kwashi kashinsu a hannu bayan sun yi arangama da dakarun sojojin Najeriya, inda aka bayyana cewa dakarun sojojin sun ragargaji 'yan ta'addan a jihohin Kaduna, Katsina da kuma Zamfara. Haka zalika an bayyana cewa sun kuɓutar da al'umma da dama yayin da ake fama da rashin tsaro a faɗin Najeriya. Sojojin Najeriya na aiki tuƙuru wajen ganin cewa sun dawo da zaman lafiya a faɗin Najeriya mai ɗorewa. Majalisar Dattawa ta yi Allah wadai da kisan da aka yi wa sojojin Najeriya 16 a jihar Delta, inda ta sha sabon alwashi kan lamarin. Majalisar Dattawan dai ta yi martani kan kisan gillar da aka yi wa sojojin a jihar Delta, ta kuma bayyana cewa za ta ɗauki mataki ganin cewa hakan bai ƙara faruwa ba a nan gaba. Haka zalika ta bayyana cewa wannan tamkar raina gwamnati ne kuma raina jami'an tsaron Najeriya. Basarake ya cire tsaro ya roƙi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu babban al'amari mai girma. Ya ce ya kamata a buɗe iyakar Najeriya da jamhuriyar Benin, ya kuma shaida dalilan da ya sa ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buɗe iyakar Najeriya da Benin. Haka zalika ya bayyana cewa hakan zai kawo sauƙi wajen cewa kayan abinci ya yi sauƙi a faɗin Najeriya, tare da roƙon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya waiwayi talakawan Najeriya da idon rahama, ganin yadda ake cikin wani hali na tsada da kuma tashin farashin kayan abinci da yake na gwauron zabi, inda aka buƙaci 'yan kasuwa su ma sassautawa talakawa wajen ganin cewa an samu sauƙin kayan abinci a faɗin Najeriya. Ƙungiyar malaman jami'a ta SSANU ta ce ba za ta sarara ba, za ta shiga yajin aiki yau Litinin. Daga ranar Litinin inda malaman za su dakata da shiga ofis saboda dalilai. Rahotanni ya bayyana kaɗan daga buƙatunsu, inda suka bayyana cewa su ma za su tafi yajin aiki ganin cewa gwamnatin ta gaza biya musu buƙatunsu, tare da bayyana cewa sai an biya musu buƙatunsu za su dawo kan karagan aiki.
A wani ɓari guda kuwa, Majalisar Dattawa ta yi magana kan kisan da aka yi wa sojoji a jihar Delta. Ta buƙaci da a tabbatar da cewa miyagun da suka aikata wannan ɗanyen hukunci. Sojojin dai sun rasa ransu bayan an yi musu kwanton ɓauna tare da buɗe musu wuta da hallaka mutum 16 nan take. Haka zalika, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin zaƙulo dukkan wanda suka yi wannan ayyukan tare da aikata wannan mummunar aiki. Gwamna ya lissafa kasuwanni da 'yan jiharsa za su samu kayan abinci da sauƙi bayan rage farashi, inda aka bayyana cewa gwamnan jihar Legas ɗin ya rage farashin ne da kaso 25 domin sauƙaƙa wa al'ummar jiharsa, inda ya bayyana cewa akwai kasuwanni da aka ware na musamman wanda kowa zai je sayi kaya cikin sauƙi a jihar Legas baki ɗaya. Tun ƙarshen shekara ta 2017 ne ake ta jita-jitan cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya mutu, har ma an ce Aisha matarsa ta tabbatar da mutuwar nasa a ƙasar Burtaniya. A bana dai gaskiya ta fito, an bayyana gaskiyar al'amari, inda ashe ana ta ƙararraki ne a mutane tare da ƙanzon kurege. Hukumar Kwastam ta sake bin umarnin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan ci gaba da buɗe iyakoki. Hukumar ta sake buɗe iyakar Kamba a jihar Kebbi domin inganta harkokin kasuwanci. Wannan na zuwa ne bayan kiraye-kiraye da ake wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan iyakokin Najeriya, inda aka bayyana cewa yanzu an fara samun maslaha, musamman ma a fannin kayan abinci da kayan masarufi, inda shugaban yake zai faranta wa 'yan Najeriya dai nan ba da jimawa ba. Ya ba da umarnin gaggawa ganin cewa an buɗe iyakokin Nijar, Chad, Kamaru da ma sauransu. Haka zalika, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce yana bin dukkan hanyar da ya kamata wajen ganin cewa an sauƙaƙa wa 'yan Najeriya. Dakarun sojojin Najeriya sun rungumi sun ragargaji 'yan ta'adda, inda aka bayyana cewa 'yan ta'adda guda huɗu sun baƙunci lahira bayan artabar jami'an tsaron. Nasarar na zuwa ne yayin da ake ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin Najeriya. Haka zalika, an bayyana cewa sojojin sun ɗauki matakin ne bayan kisan jami'an su guda 16 a wani ƙauye a jihar Delta. Akan ɗaura laifin tsadar kayayyaki kan shugabanni a Najeriya, amma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan kasuwa nasiha kan su daina ƙara farashin kayan abinci, musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadana, inda ya bayyana cewa hakan bai dace ba. Daga farkon hawan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Najeriya suka fara ganin ta kansu a fannin rayuwa. Babban abin da ya ɗaukar hankali shine cire tallafin mai a faɗin Najeriya, inda aka bayyana cewa shine makasudin halin da ake ciki. Sai dai masana da dama sun bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a iya samun sauƙi, ganin yadda aka fara tace mai a faɗin Najeriya. Da ƙarshe dai, 'yan bindiga sun saki dukkan ɗaliban mata da suka kama a jami'ar Gusau. An rawaito yadda aka yi ta kai ruwa rana na tsawon watanni 9 kafin sakin nasu, sai dai an bayyana cewa ba a biya ko sisin kwabo ba. 'Yan bindigan sun bayyana dalilan da yasa suka yi hakan. 'Yan bindiga sun aikata ta'addanci a jihar Anambra. Miyagun sun hallaka wani ɗan banga har lahira bayan sun kai farmaki a ofishinsu. 'Yan sanda sun sha alwashin zaƙulo wayanda suka yi wannan mugun aika-aikan. Haka zalika, an bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi mummunan aiki a faɗin jihar. Gwamna Sheriff na jihar Delta ya yi martani kan kisan sojoji 16. Gwamnan ya yi Allah wadai da harin, inda ya sha alwashin zaƙulo wayanda suka aikata kisan. Hakan ya biyo bayan kisan sojoji 16 da aka yi a ƙauyen Okonwo da ke jihar Delta. Sai dai masana dama sun bayyana cewa rahotanni sun tabbatar da cewa an ƙona ƙauyen da aka hallaka sojoji 16 a jihar Delta ƙurmus. Ana tunanin wasu fusatattun sojoji ne suka ɗauki matakin bayan kisan 'yan uwansu. Wannan na zuwa ne bayan kisan gilla da aka yi wa sojoji guda 16 a jihar.